To sai ya ce a ƙarshe,
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
To a ƙarshe sai Allah maɗaukake ce Muhammadun Rasulullah sallallahu Alaihi wasallam, wanda wannan ya tabbatar da shaidar Allah shi kansa. Domin ba mamaki inda ba a faɗi wannan ba, wani kafiri zai iya ce maka, to ai babu inda Allah ya ce mana shi ya yarda Muhammadu manzon Allah ne. To sai Allah ya kawo a cikin Alƙur'ani. Idan ana maganar kowa ya yarda Muhammadu manzon Allah ne, to Allah ma ya ba da nasa shaida. Don in ka lura da abin da ya faɗa a baya, wa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah. Shaidar Allah ta isa Muhammadu manzon Allah ne. Magana ta kare, ko da wani bai yarda ba. Allah ka samu na cikin masu yaƙini. To ba nan ya tsaya ba, wannan ma yana nuna darajan wane sahabban Annabi Muhammad. Bayan Allah ya ce Muhammadun Rasulullah shahida lahu bir risala, sai ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi, ashidda'u alal kuffari, masu tsanantawa ne makafirai. In ana maganan kafiri, to su sahabbai la ta'khudhuhum fihim ra'fa, babu tausayi. In aka ce kafiri ne, sahabi babu tausayi gurinsa, saboda in zai ji tausayin kafiri to zai bar hukuncin Allah. La ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, kar ku yadda a samu tausayi ya shiga ranka game da hukuncin Allah, to wannan sahabi baya yi. Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, suna da tsanantawa ga kafirai su sahabbai, sai Allah ya ce ruhama bainahum, amma a tsakanin su fa masu tausayin juna ne. Haka ake son musulmi ya zama a ko da yaushe har tashin kiyama. Tsakaninka da musulmai lafiya lafiya, mutawadduna ba'dhum li ba'd. Musulmi ya so dan uwa musulmi, ya tausaya mar, ya agaza mar, kalwalidi ma'al waladi, kamar uba da ɗa ne, kamar uwa da ɗa, kowa da ƙani. Shi yasa Allah ya kira yake cewa innamal mu'minuna ikhwa, muminai ƴan uwa ne. Haka ake son musulmai su kasance. To wannan ita ce siffan sahabban manzon Allah. Wannan yana kama da shaidar da Allah ya musu a suratul Ma'ida aya ta 54, azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirin. Idan ka ɗauki wancan azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirin, ka ɗora da wannan ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, kaga magana ya zo daidai wa daida. To sai Allah yake magana fa akan sahabbai, tarahum zaka gansu ruk'an sujjadan, suna ruku'u suna sujuda. Dan Allah ka ji yabo da Allah yake wa sahabban manzonsa. Da Allah da kansa yake yabon sahabbai, yana gaya wa annabi zaka gansu suna sujuda suna ruku'i. Me yasa suke yi? Ba kamar mu ba ne, saboda riya. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman wata falalan Allah da yardan Allah kurum. Kaga Allah ya ba mu sahabbai shaidar mene? Ibada da kuma ikhlasi.
Sai Allah ya ce simahum fi wujuhihim min athari sujudi, alamar su tana fuskokinsu ta gurbin sujuda. Idan aka ce gurbin sujuda, ba wai wannan tabo da ke fitowa a goshin mutum saboda sallah.